Yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gadar da karamomi guda 10. A gurguje ku saurare ni da su da kyau, zan ambata muku. Na farko, wanda yake yawaita salatin Annabi, Almalikul Jabbaru zai masa salati. Wanda yake yawaita salatin Annabi, manzan Allah zai cece shi. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana kwaikwayo da mala'ikun Allah. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana sabawa munafukai da kafirai. Wanda yake yawaita salatin Annabi yana wato salin kankare zunubansa da dukkan alhakokinsa. Wanda yake yawaita salatin Annabi zai samu biyan buƙata duniya da lahira. Wanda yake yawaita salatin Annabi, zahirinsa da ɓoyensa za su tsarkaka. Wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu kuɓuta da nasara, wato salin da najati a gabarin azabar ranar alkiyama. Wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidan hutu, zai shiga gidan tabbata. A na gomansu, wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Almalikul Ghaffaru zai masa sallama, zai masa gaisuwa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka Allah ta'ala ya ambata: akthiru min as-salati wat taslimi ala habibikum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ku musulmi, ku yawaita yi wa Annabi salati a ranar Juma'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ranar Juma'a abubuwa guda biyu ake son yawaita yi. Abu na farko shine karatun Suratul Kahafi, karatun Suratul Kahafi.
Yace ba wani wanda zai mun sallama face sai Allah ya dawo mun da raina na ansa masa sallama. Sannan kuma da kansa yake cewa ku rinka yawan sallama da salati a gare ni, musamman salati a ranar Juma'a da daren Juma'a, domin sallolinku ko salatinku da kuke yi ana bujiro mun da su. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce, yaya za a kawo maka adadin salatan da muka yi maka alhalin ko tuni ƙasa ta riga ta diddige ka? Sai manzo Allah ya ce, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya. Allah ya haramta a ƙasa ta ci naman annabawa. Ma'ana inda za a je kabarinsa, yadda aka binne shi ranar da aka binne shi haka yake a yanzu, ba abin da ya canja, saboda karamci da Ubangiji subhanahu wataala ya masa. Ina fata an fahimta.
Duk ranar Juma'a bayan sallar la'asar har zuwa magariba lokaci ne da Allah yake karɓar addu'a bayi. Duk ranar Juma'a. Haka duk ranar Juma'a idan liman ya hau mumbari ya yi huɗubar farko, ɗan zaman nan da yake yi kafin ya yi huɗuba ta biyu, shi ma lokaci ne da Allah yana karɓan addu'a. Duk lokacin da mutum ya zauna ya yi wa Annabi salati da yawa, yi salati, yi salati, salatin Annabi kurin ya gama sallallahu alaihi wasallama zai rufe, in ya daga hannu yayi addu'a, Allah tabaraka ta'ala yana karɓa. Addu'ar iyaye Allah yana karɓa akan 'ya'yansu, addu'ar iyaye akan 'ya'yansu, kuma musamman uwa. Don haka duk wanda yake da uwa tana raye ko uba yana raye, to ya je ya nemi su yi masa addu'a. Duka Allah yana karɓan waɗannan addu'a. Haka matafiyi in ya maka addu'a, ana sa ran shi ma Allah zai karɓa maka.